Tsohon sarkin Kano wato Sanusi Lamiɗo na biyu ya kawo ziyarar ban girma tare da tattaunawa akan sojojin juyin mulki da ke a ƙasar Nijar, inda haɗuwarsu ta ba da ma'ana sosai kasancewar kwanan baya ECOWAS ta aiko mutane da dama, sojojin juyin mulkin sun ƙi su haɗu da su, amma Allah da ikon shi Sanusi Lamiɗo na biyu ya zo tare da ban girma da jinjinawa ga sojojin juyin mulki, abin da ya sa ya samu haɗuwa da su ke.
A ɗaya ɓangaren kuma, jiya ne kimanin wajajen ƙarfe 7 sojojin juyin mulki a ƙasar Nijar suka tarbi sabon firaministan nasu da suka naɗa mai suna Ali Lamine Zeine, wanda ya samu gagarumin tarbe a filin jirgi na Yamai, wanda mutane da yawa sun kawo sun zo suna ta nuna jin daɗin su da tarben sabon shugaban, sabon firaministan da sojojin juyin mulki suka naɗa, wanda sabon firaministan tsohon ministan kuɗi ne na lokacin mulkin Tandja Mamadou, wanda ake kyautata zaton cewa lallai mutumin kirki ne, akwai haƙuri kuma ga juriya ga ƙoƙari gurin aiki, sannan kuma ga kimanta gaskiya komai ɗacinta, akwai shi da riƙon gaskiya da amana, akwai shi da son ma'aikata bakin gwargwado yadda ya kamata. Sojojin juyin mulkin sun yi nuna farin ciki sosai da irin gayyatar da suka mai ta ba shi firaminista, kuma ba da wata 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 ba ya karɓa ya zo kuma ya cika musu nufinsu na karɓa matsayin da suka yi mai a matsayin firaminista na sojojin juyin mulki kafin wani lokaci. Ana cikin tsaka mai wuya, sai dai firaminista ya zo ya tarda kuma wani cece-kuce na ɗaya ɓangaren, inda sojawa na wata ƙasa da ake tunanin sojawan ƙasar Faransa ne sun kama mutane farmaki, sun kawo ma sojoji farmaki a can yankin Tillabéri, inda suka kashe sojoji da yawa kuma tare da jakata waɗansu da dama, inda fitar sanarwa ke da wahala Faransa ta masalta wannan labari cewa ƙamzan ƙaramin kurege ne, su hali ba su ma san abin da ke faruwa ba a ƙasar Nijar bayan sun kwashe mutanensu, ta ya za a ce kuma su ne suka kawo farmaki? Wanda kuma sojojin na juyin mulkin sun tabbatar da lalle lalle cewa sojawan Faransa ne, domin jirgin ya taso da misalin ƙarfe 6:39, inda ya isa a can garin da ya aikata da wannan ɓanna a misalin ƙarfe 11 da wasu mintuna na rana. Da hakan ya haifar da asarar rayuka da yawa tare da jakata al'umma da dama a can yankin, wanda kuma a hakan kuma ƙasar Nijar ta gargaɗi duk mai sa hannu da wannan, duk mai sa hannu a cikin wannan lamari da su shiga hankalinsu, idan kuma ba haka ba da abin da ya biyo baya su suka jawo kansu. Ƙarshen labarin kenan, sai mun dawo muku da sabon labarukan.
Tsohon sarkin Kano wato Sanusi Lamiɗo na biyu ya kawo ziyarar ban girma tare da tattaunawa akan sojojin juyin mulki da ke a ƙasar Nijar, inda haɗuwarsu ta ba da ma'ana sosai kasancewar kwanan baya ECOWAS ta aiko mutane da dama, sojojin juyin mulkin sun ƙi su haɗu da su, amma Allah da ikon shi Sanusi Lamiɗo na biyu ya zo tare da ban girma da jinjinawa ga sojojin juyin mulki, abin da ya sa ya samu haɗuwa da su ke.
A ɗaya ɓangaren kuma, jiya ne kimanin wajajen ƙarfe 7 sojojin juyin mulki a ƙasar Nijar suka tarbi sabon firaministan nasu da suka naɗa mai suna Ali Lamine Zeine, wanda ya samu gagarumin tarbe a filin jirgi na Yamai, wanda mutane da yawa sun kawo sun zo suna ta nuna jin daɗin su da tarben sabon shugaban, sabon firaministan da sojojin juyin mulki suka naɗa, wanda sabon firaministan tsohon ministan kuɗi ne na lokacin mulkin Tandja Mamadou, wanda ake kyautata zaton cewa lallai mutumin kirki ne, akwai haƙuri kuma ga juriya ga ƙoƙari gurin aiki, sannan kuma ga kimanta gaskiya komai ɗacinta, akwai shi da riƙon gaskiya da amana, akwai shi da son ma'aikata bakin gwargwado yadda ya kamata. Sojojin juyin mulkin sun yi nuna farin ciki sosai da irin gayyatar da suka mai ta ba shi firaminista, kuma ba da wata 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 ba ya karɓa ya zo kuma ya cika musu nufinsu na karɓa matsayin da suka yi mai a matsayin firaminista na sojojin juyin mulki kafin wani lokaci.
Ana cikin tsaka mai wuya, sai dai firaminista ya zo ya tarda kuma wani cece-kuce na ɗaya ɓangaren, inda sojawa na wata ƙasa da ake tunanin sojawan ƙasar Faransa ne sun kama mutane farmaki, sun kawo ma sojoji farmaki a can yankin Tillabéri, inda suka kashe sojoji da yawa kuma tare da jakata waɗansu da dama. Inda fitar sanarwa ke da wahala, Faransa ta masalta wannan labari cewa ƙamzan ƙarƙarmazan kurege ne, su hali ba su ma san abin da ke faruwa ba a ƙasar Nijar bayan sun kwashe mutanensu. Ta ya za a ce kuma su ne suka kawo farmaki? Wanda kuma sojojin na juyin mulkin sun tabbatar da lalle lalle cewa sojawan Faransa ne, domin jirgin ya taso da misalin ƙarfe 6:39, inda ya isa a can garin da ya aikata da wannan ɓanna a misalin ƙarfe 11 da wasu mintuna na rana. Da hakan ya haifar da asarar rayuka da yawa tare da jakata al'umma da dama a can yankin. Wanda kuma a hakan kuma ƙasar Nijar ta gargaɗi duk mai sa hannu a cikin wannan lamari da su shiga hankalinsu, idan kuma ba haka ba, da abin da ya biyo baya su suka jawo kansu. Ƙarshen labarin kenan, sai mun dawo muku da sabon labarukan.